Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Munafurci dodo ne. Wa ko ina ECOWAS take, ko me ECOWAS take faɗi game da wannan abun wanda yake faruwa a cikin ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire kenan? Sanin kowa ne rikici ya ɓarke a inda jam'iyyun adawa suke tabbatar da cewa lalle ba su yarda ba tsohon shugaban ƙasa Dramane Ouattara a raƙumin Cote d'Ivoire dillalin Faransa, ba su yadda ba ya je a mandat na huɗu. Amma ECOWAS ta yi shiru. Wannan ECOWAS in wadda ta so ta yaƙi Nijar, wadda ta liƙe iyakokinta, haɗin kanta da haɗin kan da Faransa yasa aka liƙe ma Nijar kuɗaɗe na ko'ina a duniya. Duk waɗansu abubuwa da ka san ƙasashe suna da buƙata ta hanyar diflomasiyya, wannan ECOWAS in sai da ta yi ƙoƙarin ganin ta daƙile su saboda mu shiga cikin halin ko ƙaƙa kai. To a ina ECOWAS in take a yanzu? Munafurci dodo ne. Ina kuke ɗiyan dimokuraɗiyya? Masu son dimokuraɗiyya? Ina su Mai Dalili? Ina su Dani da sauransu? Ina kuke? Ina su Ma'ina? Duk kuna ina? A Nijar kaɗai kuke iya sawa baki? Munafuci dodo ne. Billah wa salatu wa salamu ala nabiyillah. Ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, abun da ya riga ya kankama, kuma 'yan ƙasa sun fahimta, sun fahimci cewa lalle ƙasansu su kaɗai ne za su iya gina ƙasansu, su kaɗai za su iya kare ƙasansu daga sharrin masharranta. Alhamdulillah. Wallahi mutane da dama ba su yi tsammanin ba bayan wannan cri du cœur inda shugaban ƙasa ya yi lancé, 'yan uwa za su kama jikinsu. Surtout mutanen Maraɗi. Kai mutanen Maraɗi, Allah muku albarka. Allah saka muku da alkhairi. Babu waɗansu mutane a yanzu dai da aka fara nan waɗanda suka hidda zunzurutun arzikinsu suka ba ƙasa kamar mutanen Maraɗi, babu. Alherin Allah ya kai mutanen Maraɗi. Allah ya sa ko ina a yi haka. Yanzu za mu ci gaba da tada ƙasarmu, insha Allahu Rabbi. Su Burkina Faso da kasa dala 100, dala 5 suke hidda ma. Mu dala 2 ake hidda kan ma ka ga fasikan mutane 'yan siyasa sun sa baki ta. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu, Allah ka kare mu da kariyarka.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau mardi ce ranar Talata, a ainihin wato 21 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 14 ga wata na 10 Oktobar miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan takaitaccen nasiha ce da jan hankali zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan ƙasa ta Nijar, na cikin gida da na waje. Jan hankalin ya shahi wasu miyagun ɗabi'o'i waɗanda asali ba a san ɗan Nijar da irin waɗannan ɗabi'o'i ba. To amma saboda réseaux sociaux da yanar gizo da ake kai kawo cikin hanyoyin sadarwa, da yawa daga cikin al'ummanmu su siffantu da irin waɗannan miyagun siffofi, waɗanda asalinsu ba siffofi ne ba na mutanen kirki. A musulunci, sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙin musulmi kafurci ne. To, mahallin shahid shine zage-zage Wanda al'ummanmu suka sa rayuwarsu a ciki, wanda a da kakin ka ga ɗan Nijar ya zamna yana zagin mutum, wallahi tallahi abu ne mai wuya. To amma yanzu abu ya kai ya kawo, babu daɗin ji, babu daɗin gani. Kaga musulmi ya kahe hoton ɗan uwarsa musulmi, yana jefa masa ashar, yana ɓace-ɓace, yana aibanta sa tare da ƙazahi. Wallahi, wallahi, al'umma musulmi, mu ji tsoron Allah matsayin musulmi. Wallahi wannan ba zai haifan muna ɗa mai ido ba. Kakka yi tunanin duk abin da za ka faɗa ka ci bulus. Kakka yi tunanin duk abin da za ka rubuta wa ka ci bulus, da rubutu da faɗa duka ɗai a wurin Allah. Ka rubuta mai zagi, ka rubuta mata zagi, ka yi zagi, ko ka buɗe baki ka yi zagi, dai zagi na. Kuma a yarenmu na Hausa an san komi ake ce ma zagi. Shi ne ɗan ƙashin ƙashin kaza na kaza, ɗan kazan kaza na kaza. Kowa dai ya san a Hausa dai mi ake ce ma zagi. To saboda haka, nika kira zuwa ga al'ummanmu ta Nijar, na cikin gida da na waje. Wannan ba siffofin ƙwarai ne ba da ya kamata musulmi kamili ya siffanta da wannan siffa. Mi tsohon shugaban ƙasa ya yi maka, Bazoum Mohamed, da za ka kafe sa kana zaginsa? Mi ya yi maka? Ko dai bai taɓa jagoranta ka ba, akwai lattizantaka. Wataƙila ya aihe ka. Shin saboda Allah, idan wani ya kahe hoton ma'aihinka, ya jefa masa ashar a cikin midiya, ya rayuwarka za ta yi? Menene mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi maka? Ko ba shugaban ƙasar kuna ba, akwai lattizantaka. Wataƙila ya aihe ka. Idan wani ya kahe hoton ma'aihinka, ya jefa masa ashar, ko ya zana shi da lalar siffa ya ce uban wane na, saboda girman Allah, ka ƙaddara yadda rayuwarka za ka ci. Wayannan bayan Allah suna da ‘ya'ya. Wannan ba soyayya ce ba ta ni ina son Tchiani in zaka ita ɓacin Bazoum. Wannan ba soyayya ce ba ta gaskiya. Ba soyayya ce ba kai kana son Bazoum wai ka koma kana zagin Tchiani. Wannan ba soyayya ce ba. Ba wanda ya hana ka ka faɗi ayyukan da ake yi. Na'am. To, yan saboda Allah ina tambayar ka. Shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, a cikin jahilcinka, kana ganin shi ne ba kai ne mulki? Shi Bazoum da ya sauka daga mulki, Allah ya kawo Tchiani, kana ganin ainihin wato shi na ba kai ne, kuma shi na sauke kai ne? Wallahi babu wanda ke yi wannan in ba Allah ba. Daga cikakken yaƙinin da ya kamata dukkan musulmi shi sani, to ka san da Allah ke ba da mulki kuma Allah ke zare mulki. Ba za ka taɓa zamowa mai cikakken imani, imani da Allah matsayin musulmi, musulmi na ƙwarai a wurin Allah, sai ka kasance mai imani da ƙaddara. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Sai ka yi imani, ka yarda ƙaddara ta alkhairi, ƙaddara ta sharri daga Allah na maɗaukakin sarki. Da haka waɗannan gaba ɗaya shugabanni na. Tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed shugabana. Allah ya ga dama bakin lokacin adadin da ya kamata shi na mulki ya yi, ya amshi ya bai ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Da haka ni ban ga wani abin tsayawa ku ta zage-zage da sunan soyayya. Kuna ɓacin junanku, kuna kahe lattizawa, kuna musu lalakun zagi, mutanen wannan su zagi wannan, mutanen wannan su zagi wannan. Wallahi wannan ba musulunci na ba. Lita'iyaha udhunu wa'iya, dan kuyaho mai kiyayewa ta kiyaye, wallahi akwai ranar nadama. Wannan ni shine abin da nake so ku gane, wallahi akwai ranar nadama.
Duk abin da zaka furuci, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka furuci, duk abin da zaka rubuta, wallahi akwai Allah. Da haka ni ban ga abin da zashi ta zuwa zagi zage zage ba. Mai abin faɗa ba faɗa zashi ba, kuma ba zagi zashi ba. Kuma duk abin da zaka hodi ka tabbata kana da yaƙini akan abin da zaka hodi, dan wallahi sai an tambaye ka, kuma wallahi sai ayi ma hisabi. Da haka kan midiya ta ɗauke ku, ku yi ta hudi yadda kuka so, ku yi ta tatsuniyoyinku, ku yi ta asharkinku, ku yi ta ƙazahe-ƙazahenku, kuna tunanin mutum zai ci bulus, wallahi ba za ka ci bulus ba. Akwai fa Allah. Kuma littahi za a rubutawa, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah madaukakin sarki ya ce kowane ɗan adam yana da littafin shi makare da wuyansa. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a fitar mai da littafin sa kamar ka kasa kaya kasuwa. A alkiyama ni ina ganin nawa, kai kana ganin naka. A ce masa iqra kitabaka, ka karanta littafin ka, ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ka isa ka zaman makanka alkalin kanka da kanka. Rana kaza na zagi wani, rana kaza na yi ma wani ƙazahi, rana kaza na yi ma wani ashar, rana kaza na yi ma wani ƙarya, rana kaza na rubuta ma wani kaza. Wallahi daidai da rubutun zagi kai, Allah ba zai bar shi ba sai ya tona shi a gobe alkiyama. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ka isa ka zama makanka alkalin kanka da kanka, kai da kanka za ka yi makanka hisabi. Allah ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Wallahi al'ummar duniya duk wanda ya nemi shiryuwa, yayi aikin ƙwarai, ya faɗi magana mai kyau, ya zamna da mutane lafiya lau, fa inna ma yahtadi li nafsi. Wallahi ka shiryu ne, ka daidaita al'amuran kana dan kanka. Wa man dalla, duk kuma wanda ya kama hayya bata ya bace, fa inna ma yadullu alaiha, batar dai a kanka take, domin a gobe alkiyama in za a yi azaba kai za a yi ma azaba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Babu wanda za mu yi ma azaba wato sai mun aiko masa manzo, an yi maka wa'azi, an nuna maka zagi ba ɗabi'an musulmi ne ba. Wala taziru wazirata wuzra ukhra, rai mai ɗaukan nauyi ba ta ɗaukan nauyi wata rayuwa. Kowane ka gani a alkiyama kayan shi da abin shi yanzu. Da haka mutane suke yankan su, mu nasiha ce muke yi. Al'ummar mu ta Nijar, ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Wannan ba ɗabi'a ne ba wanda ya kamata musulmi su tsaya a kanta. Kana matsayin musulmi ka kahe hotunan bayan Allah, ku kamma zage-zage, ku kamma zage-zage, ku kamma zage-zage kamar ba 'ya'yan musulmi ba. Ni a iya sani na na ƙananan shekarun da aka gare ni da ni taso, wallahi ba ɗabi'a al'umma ƙasar Nijar ce ba. Ba ɗabi'an mu ce ba. Kuma ku daina, ba ɗabi'an ƙwarai ce ba. Kar ku bi midiya. Kuna biye 'yan social media na duniya daban-daban, kuna kallon abin da suke yi, kuna ganin ka ba komi ne ba, wayewa ne. Wallahi babu wayewa a cikin wannan. Wallahi ba wayewa ne ba. Ba dole ba sai na saurare ka. Ba dole ba sai na kalle ka. In ni gane ka in na so sai in tura sama, shikenan in wuce in kwanta sa hankali na. Dan mi sai na kalle ka? Balle in tsaya rubuta maka zagi, balle in ce gobe in kahe ka in koma bacin ka, dan mi? Mi zai sa in dora ma kaina cewa dole sai na saurare ka? Da haka ba zan taɓa damuwa da kai ba, ni kullum abin da ke gaba gare ni al'amarin rayuwata. Saboda haka wannan nasiha ce zuwa ga al'ummar mu musulmi, mu ji tsoron Allah. Da masoya Bazoum ɗin, da masoya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kowa ya zub da makamman faɗa. Dukkaninmu dai 'yan Nijar muke, kuma babu wanda za a iya goge shi daga cewa shi ɗan Nijar na. To mi an na zage-zage? Mi an na zage-zage? Allah ka ba da mulki, ya ga dama ya ɗoka ya baiwa wanda ya kaso. To kuma sai ni. Ni dai bai ya amshiwa, kai ba ka ya amshiwa, shi bai ya amshiwa. In na so in ban so ba, abin nan da Allah ya so shine mai abkuwa. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da zaka so, duk ƙaryar da zaka, duk ƙazahin da zaka, duk ƙiran da zaka, duk zage-zagen da zaka yi, abin da Allah ke so shine mai abkuwa, ba abin da muke so ba wallahi. Da haka mu zubar da makamman faɗa, dukkaninmu al'umma guda muke, 'yan Nijar muke. Ba buzu, ba bazabarme, ba bahaushe, ba babugube, ba ba kaza, ba ba Dukan mu al'umma ɗaya ce. Kuma addinin musulunci ya karantar da mu kulluna min Adamu wa Adamu min turab, dukkaninmu daga annabi Adam muke, shi ko annabi Adam ayi shi ne daga turbaya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ku mutanen duniya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi khalaqakum min nafsin wahid, wanda ya halice ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wannan rai shine annabi Adam. An ɗibi a wazarsa ta hauni aka halicci na Hawwa'u. Shi ita kanta Hawwa'u daga annabi Adam aka halicce ta. Innal mar'ata khuliqat min dil'in lan tastaqima laka ala tariqati fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj wa in zahabat tuqimaha kasartaha wa kasarha talaqaha. Diya mace a halicce ta na daga tankwararren kashi na awaza, babu yadda zaka iya daidaituwa da ita kace duk abin da kaka so 100% sai ta yi maka. Fa in zahabat tuqimaha kasartaha, in kace zaka tadda awaza ta zaka kare ta. Dan haka Hawwa'u an halicce ta na daga tankwararren kashi na awaza ta annabi Adam. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, minhuma ay min Adama wa Hawwa'u, daga annabi Adam da Hawwa'u aka watsa al'ummar duniya maza da mata, ga horhoru, ga babbaku, ga jajjaye, ga kaza kaza, ga kaza kaza. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah nan da kuke roƙon junanku da sunan shi, dan Allah wane kai mini kaza, dan Allah wane kai mini kaza, dan girman Allah wane kai mini kaza. To ku ji tsoron Allah nan. Wal arham, kuma ku kiyaye zumunta. Ma'ana wattaqul arham, ku kiyaye haƙƙin zumunta. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah yana nan yana kula da dukkan al'amuran da ke afkuwa a rayuwar duniya. Da haka in ka aikata alkhairi alkhairi, fa man ya'mal misqala zarratan khairan yara wa man ya'mal misqala zarratan sharran yara. Wanda duk ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra na alkhairi, wallahi zai shiga abunsa. Daidai da zagi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra na sharri yara, zai ga abunsa insha Allah madaukakin sarki. To Allah ka taimake mu, Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.